Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 10. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda kan Laila ta saka dillalai sun zo sun sayi ɗaya daga cikin gonakansa, wanda shi ma asali ba tashi ba ce, ƙwata ya yi a matsayinsa na mai gari. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wannan kuma ai sai ka je ɗakin ta ka faɗa mata, amma ba wai ka zo kana mini faɗa ba. Wato garan ma kuka mai daɗin hawa. Don ita cike take da gajiyar girkin jalof ɗin shinkafa da ta ɗora a tukunyar da ake girki da ita a gidan biki. Yau ba dole na faɗa ba, sabon matan nan ta mayar da ni shaka tafi tirajalin agency, a siyar da gonar amma a bani jaka 200,400, sai ka ce wanda iyayensa suka ce je ka ka gani. Kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya. Ka je can ka faɗa mata, ina laifi don mai kaza ya tashi da ƙafa. Kana gani dai ƙarfi da yaji, renon yaron nan ya dawo kaina. Ko ɗazu da ya yi kashi sai jefar da roban na yi. Ni ma duk tattalin arzikin robobi na sun mutu. Haka kawai ba dangin iya ba na baba. Babu haɗin danga da garahunu ta zo ta addabi mutane. Ramma, Laila ta kwala wa Gwaggo kira. Allazina iza asabatum musibatin. Allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Gwaggo da ta ringiza har ta fara jin daɗin kwanciyar Laila ta kira ta. Ɗakin ta dosa a tsorace don gudun abin da zai je ya zo. A ɗarare ta shigo ɗakin inda ta samu Laila durƙushe a tsakar ɗaki. Tana muƙurƙuso tamkar mai naƙuda. Allah sa ciwon cikin nan ya zama ajalinki. Kowa ma ya huta, yo ina dalili. Cewar Gwaggo a zuciyarta, a fili kuma sai ta ƙarasa gaban Laila tana ta faman ambatar mata sannu. Duk da bata san takamaimai abin da yake damunta ba. A take tunanin Nasiru ya ɗarsu a ranta. Yaro dab yake da zama maraya, don wannan uwar taka tana mutuwa sai dai a nemi gidan marayu a kai ka. Don wallahi riƙon mahaukaci sai sarki. Kuma dai ciyar da kai sai ƙaramar hukuma, amma mu sai dai ku nakasta mana tattalin arzikinmu. Ku haɗa mu da ƙaƙƙarfan zumunci da talauci. Ramma, matso da sauri, taki ta same ki, wai an haɗa namiji da wankan jego. Maganar Laila ta katse mata zancen zuciyar da take. Tawa ta same ni ko taki ta same ki? Ke da zaki mutu aiki za a faɗa wa haka. Gwaggo ta faɗa a ranta tana taɓe baki, ta ƙarasa ta tsugunna domin taimakawa Laila. Ai durƙusan da Ramma ta yi sai ji ta yi Laila ta fusge hannunta tamkar wacce wutan nefa ta ja. Haka Ramma ta ji fusgar da Laila ta mata. Kafin ka ce me wannan, Laila ta ja ƙafar Gwaggo. Ƙi sai ga Gwaggo a reran cikin hanzari Laila ta juyo mazaunanta da zaune Gwaggo. Gwaggo sai ta shiga salati tana ihun neman ɗauki. Don tamkar an loda mata buhun siminti 10 haka ta ji nauyi a kanta. Wayyo Allahna! Abin na ba'a ne an ce da kare mai sunan mata. Gwaggo ta faɗa a ranta tana ganin yadda gaba ɗaya mazaunan Laila suka mata rumfa, ba ta ganin komai sai Lailar a samanta. Tunda Laila ta zaune Gwaggo take sakin iska kamar an cika wa tayar mota ƙarfi. Sai sacewa take babu birki. Gwaggo sai addu'a take saki a zuciyarta, ga wari ga kuma nauyin Laila. Can Gwaggo da ta ga abin ba na ƙare ba ne. Laila ta ƙi ɗaga ta, sai kawai ta fara zubar hawaye a take tunanin su mai gari ya faɗo mata. Na jiya da suke ba ta labarin yadda Laila ta zaune su ta riƙa sakin tusar a kansu tamkar wanda aka aiko ta. Har ma mai gari yana cewa ko dai kansa ya logoɓe, tana ganin jiya da goho ta kwanta. Saboda ciwon da fuskarsa da kansa suke masa, amma lokacin da suke labarta mata, ta mayar da abin labarin ƙanzon kurege. Wato ba komai ba, don tana tunanin raki ne kawai irin nasu da rashin juriya. Sai gashi ita cikin mintuna ƙalilan tana neman ɗauki. Cikin dubara ta ɗago bakinta duk da tana jin warin, amma a haka ta jure. Don idan ka ji ana ba zan iya ba, to kai ma bata kama ka ba ne. Bakinta ta hangame ta saita ɓari ɗaya na mazaunan Laila ta ɗora mata haƙoranta 32. Laila da hankalinta kwance take sakin tusa babu ko ƙaƙƙautawa. Sai wani rausaya kai take tamkar ƙadangarwa. Har wani lumshe ido take tamkar ɗan mayen da ya sha ya bugu. Don ita a wurinta yin tusa ba ƙaramar samun lafiya ba ne a gare ta. Tana cikin wannan yanayi na jin daɗin fitar da iskar take, sai kawai ta ji saukar cizo a mazaunanta. Yadda Gwaggo ta saka tsokar mazaunan Laila a tsakanin haƙoranta na sama da ƙasa, ta datse kamar kaca a jikin keke, ko sakawa ba ta yi ba. A kiɗime Laila ta yi hanzarin tashi don sai ta ji tamkar an cika mata tsinin mashi.
Sai dai tana tashi sai ta ji gefen mazaunan nata inda gwaggon ta damƙa da haƙori gaba ɗaya a riƙe yake. Tamkar an saka mayen ƙarfe a jikin ƙarfe. Ja take amma ina, Gwaggo ta riƙe wurin gamgam. Don har idanu ta rintse ta dage ƙarfinta don so take sai Laila ta gane shayi ruwa ne. Don ta lura a zaman nan da ta fara daga jiya zuwa yau, idan har ba sun yi yunƙurin ƙwata wa kansu ‘yanci ba, to tabbas bayan dara akwai wata caca. Don ta fahimci duk abin da suke yi ihu ne bayan hari. Laila tsabar azaba da sauri ta sake komawa ta zaune kan Gwaggo da bakinta yake a sama. Ƙara ƙaimi Gwaggo ta yi wajen datsa haƙoran Laila. Ramma, ki yi wa Allah da ma'aiki kar ki tsunguye mini tsokar ɓarin mazaunaina. In dai da halinki nan gaba ko an ce zaune Ramma ba za ki fara ba ma. Gwaggo ta faɗa a ranta cike da mugunta, duk da a wani ɓari na zuciyarta tana shakkar abin da zai je ya zo na hukunci da Laila za ta mata. Sai dai ta san ko ma menene sai dai ta mata horo da wani abin, amma ba wannan ba. Don ta riga da ta san hukunci da zaunewa dole ya zama tarihi. Don tabbas mazaunan Laila sun cizu. Laila jin abin ba na ƙare ba ne, wai tsoho ya samu amaryar budurwa. Sai kawai ta shiga tafiya domin ko ta samu Gwaggo ta saka mata mazaunanta. Haka ta fara tafiya ƙafafu a tattale kamar sabuwar 'yar maye. Gashi ta rankwafa kamar wata tsohuwa. Ƙi take jin Gwaggo da take kwance reran a ƙasa. Haka suka shiga zagaye ɗakin, amma Gwaggo don ƙarfin hali ɓarawo da sallama bata saki Laila ba. Wani marayan kuka ne ya ƙwace wa Laila don dafin haƙoran Gwaggo ya wuce tunaninta. Gwaggo jin Laila ta fara kuka sai haka ya nuna mata cewa haƙarta ta cimma ruwa. Don haka sai ta caka cizon da take yi wa Laila. Cikin tafiya ƙafa a wale tana sakin numfashin wahala. Ga hawaye yana kwaranya sai ta lallaɓa ta je cikin gadon ɗakin ta daddafe da hannayenta. Ta saki wani nishi da ƙarfinta tamkar mai naƙudar da ɗa yake shirin fitowa daga jikinta. A take wata tusa mai ƙara bu ta fito a jere har guda huɗu. Karkata kai Laila ta yi gefe ta ɗora kan nata akan kafaɗarta tana sauke numfashin wahala. Wa ya faɗa miki Borno gabas take? Dama ai ni na san salon munafurci ne wai an auri mijin ƙawa. Har za ki ce ba kya yin tusa sai kin zauna a kan mutane? Yanzu da kika ji uwar bara akan uban wa kika yi tusar? Duk da na san ramako zai biyo baya wai auren uban ƙawa. Amma dai ai yanzu na san na yi makaho ta taka kashi. Ko ma me za ki mana na san sagigiduwa ne bin diddigin budurwar miji. Gwaggo da take yashe reran a tsakar ɗakin ta faɗa a zuciyarta tana kallon Laila da take tsaye har lokacin tana yadda take. Ramma, ni kika yi wa wannan ɗiban albarkar? To ki kwana da sanin bashi kika ci. Kuma sai na rama wai miji ya yi wa matarsa kishiya ta auri ubansa bayan ta bar gidan. Laila ta faɗa a zuciyarta tana jin haushin abin da gwaggon ta mata. Don ta san yanzu tusan nan da ta saki ba akan kowa ba, to tabbas sai jikin mazaunanta sun tsage. Sannu ranki ya daɗe. Sannu da dole, ke dai kam kin haɗu da jarabawar rayuwa mai wahala tusa a ce mutum ya yi ta sakin tusa kamar bodari. Cewar Gwaggo da ta yi wani firgigit ta tashi zaune tana murza idanu ita ala dole yanzu ta farfaɗo. Banza Laila ta mata tana juyowa ta shiga aika mata da harara. Har lokacin Gwaggon tana murza idanu har wani gwale su take. Ai mun samu lafiya tunda na samo maganinki. Gwaggo ta faɗa a ranta tana danne dariyarta. Don ita daɗi take ji tamkar ta tashi ta shiga taka rawa. Ni kaina ban san halin da nake ba tunda kika zaune ni sai na rasa suma na yi ko kuwa tsoffin aljanu ne kaina da suka daɗe ba su tashi ba suka tashi. Don har wani abu na ji an hangame bakina ana saka mini kamar wasu ƙarafa. Allah dai ya sa ba su cake ki ba. Gwaggo ta faɗa cikin sanyin murya har da wani rausaya kai. Ita ala dole tana so ta nuna wa Lailar cewa duk abin da ya faru bata san ya faru ba don ba ma a cikin hayyacinta take ba. Wani kallo kawai Laila ta mata na kin ma raina haukanki hankali. Ta ɗauke kai kamar ma ba da ita gwaggon take ba. Tab, ba dai baki yadda da ƙaryar da na shigo miki ba. Lallai akwai badakala wai dan da sirika a titi. Gwaggo ta faɗa a ranta tana haɗiye wani yawo maƙud don ta san tabbas dai yau bayan dare akwai wata caca. Za ki san ni kika yi wa haka don sai kin gwammace kiɗa da karatu. Domin tsakanina da ke akwai ƙura wai mai kaya ya kama ɓarawo da kayansa. Don sai inda mai ya ƙare shiga motar mahaukaci.
Laila ta faɗa a ranta tana ɗan jijjiga kai a fili kuma sai ta ce, "Ayya, ai ni ma na lura da haka, babu komai, ai dama mutane masu shafar aljanu sun saba yin haka. Tabbas kin yi kuskure da kika yarda da maganata don na samo lagwani mu zuba ni da ke. Don yarda da maganata da kika yi, haƙiƙa kin yi ƙundin bala wai naushin mashayin giya." Gwaggo ta faɗa a zuciyarta a fili kuma sai ta ce, "Yauwa, godiya nake ranki ya daɗe. Za ki iya tafiya." Cewar Laila cikin murtuke fuska don ta san yanzu sai ta yi jinyar mazaunanta. Saboda tsagewar da suka yi don ta san duk lokacin da ta yi tusa ba a kan mutum ba, to tabbas sai ta samu wannan matsala. Da ƙyar Gwaggo ta muskuta ta tashi tsaye tana jin jikinta tamkar wanda ƙattan maza suka yi wa dukan kawo wuƙa. Saboda ciwon da jikinta yake, musamman da Laila ta tashi daga kanta. Ta sake komawa ta jiɓe kamar kayan wanki. Duk a kan nata, ga bakin har wani zafi yake saboda cizon da ta daddage ta yi. Amma dai da dama-dama wai kibiya a ido, tun da gashi yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haka ta taso ta fito daga ɗakin ranta fari ƙal. Tana shiga ɗakin nasu ta zauna tana ta tiƙar dariyar ƙetar da ta yi wa Laila. Shi kuwa mai gari sai taya ta dariya yake yana faɗin ta masa daidai. Duk abin da suke yi ba su san Laila tana tsaye a laɓe tana jin duk abin da suke cewa ba. Haka dai aka yi wannan ranar kowa ya sha jinin jikinsa. Laila kuma zaman kirki ma ba ta iyawa saboda yadda mazaunanta suke mata raɗaɗi. Gwaggo kuwa abincin ranar da ta dafa jikinta sai ciwo yake don ba laifi ta aikatu. Dare. Zaune suke a ɗakin su duka kowa da abin da yake tunani. Mai gari ya rasa me yake masa daɗi don ya saba ya ci ya ƙoshi, amma wannan ranar yau duk sai son barka. Domin abincin da ya ci a yau akwai ya babu ne kakar wajen uba. Don haka yanzu cikinsa sai kiran ciroma yake. Kawai baccin ma ya gagare shi ne ya tashi zaune ya jingina da bango yake faman ambaton Allah. Ko ya samu sassaucin yunwar da yake. Bunnu ta ƙi bunnuwa, Salele ya faɗa cike da shaƙiyanci. Inuwa, Taji ya bashi amsa yana danne dariyarsa don ya san mai gari Salele zai yi wa shaƙiyanci, shi yasa ya fara haka. Na waiga na waiga ban ganta ba. Ƙeya Taji ya ƙara ba Salele amma shanun gidanmu dubu-dubu amma a turke ɗaya aka ɗaure su. Tsintsiya. Faɗi yaro fyaɗe babba. Salele ya faɗa lokacin gaba ɗaya dariyar da yake dannewa ta fara bayyana a cikin maganarsa. Yunwa, Taji ya faɗa yana tuntsirewa da dariya. Don dama ya san kwanan zancen don Salele ya san mai gari yana jin yunwa. Shi ya sa ya tarki zayyanowa in dai zai ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Salele ma dariya yake yi har ƙyaƙƙyatawa don kana kallon idanun mai gari za ka san ya haɗu da gamansa, wato yunwa. Allah dai ya tsine wa yunwa, sakarkarin banza sakarkarin wofi. Banda iya shege taɗe ƙafar makaho ni za ku zauna kuna yi wa shaƙiyanci? Wannan ba kakarku ba ce ko ita yunwar ba ta fyaɗe ta ba sai ni marainan wayonku. Mai gari da dama kar yake jira yake yi ya fara surfa faɗa yana kumfar baki. Tamkar dai su ne suka hana shi abincin ya ci ya ƙoshi. Ran mai gari ya daɗe, Allah dai ya taimaki mai garin gumurzu, wa ya isa ya ja da kai? Salele ya faɗa. Sai yunwa, Taji ya faɗa har lokacin yana dariya. Don ya kasa riƙe dariyar musamman yadda mai gari yake nuna su da yatsa tamkar wanda suka yi masa sata. Wallahi Taji ka kiyaye ni, mutumin banza da wofi. Ni nan da kake gani labule ne ni rufin asirin ɗaki. Kuma kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Hatsabibancin banza, in ban da kai sha ka tafi ne kana soja amma ka kawo mana jaraba gida. Ai ni gwara da ka cire kayan sojojin ka ajiye, ni ban ga amfaninsu ba, aikin banza harara a duhu. Ya faɗa yana jan tsaki tare da komawa ya jingina da bango. Jin idanuwansa suna ganin duhu-duhu saboda yunwar da yake ji. To mai gari ya kake so na mata ne? Ka dai ga da yadda take ƙatuwa. Yo ƙatuwar me? Girman banza ne fa yanzu wannan soson katifa sai ya fi ta nauyi. Abu shirgaga kamar bijiminsa. Ramma, Ramma. Muryar Laila da ta turo ƙofar ɗakin da take ta kiran Gwaggo ta katse wa mai gari magana. Gwaggo da take rikin shige abin duniya ya haɗe mata 10 da 20. Tana tsoron bacci ya ɗauke ta dare ya tsala jaririn jiya ya zo mata. Sannan a gefe ɗaya tana fargabar zuwa kiran ungozomanci. Don ita gaba ɗaya yanzu abin ya fice mata a rai. Laila, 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 sarauniyar kyau Laila mai halin dattako. Tausayi da kyautatawa riƙon amana Laila.
Mai gari da ya fara waƙar da babu shiri tamkar sabon maroƙi. Shi kansa jin baitocin ya yi suna masa dirar mikiya, bai ma san asalin waƙar da yake yi ta zo a kansa ba. Burinsa bai wuce a ce Laila bata ji abin da ya faɗa ba, don ya san in har ta ji to kashinsa ya bushe. Ko kallonsa Laila bata yi ba, duk irin yaƙi da ƙugin da cikinsa yake masa da ya yi. Ya hangame baki yana rattabo baituka. Gwaggo kuwa gabanta ne ya ba da ras, don babu abin da take jini irin a zo kiranta karɓar haihuwa. Don yanzu har ta fi ƙin jinin tsoron kiran Laila. Ta tsani kiran karɓar haihuwa tun da ta samu targaɗen nan. Na'am ranki ya daɗe. Ta faɗa lokacin da ta tashi zaune tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta da ya sunce. Duk kun cika mutane kunne da hayaniya, ana ta buga gida ba kwa ji. Bugun gida kuma ranki ya daɗe? Gwaggo ta yi saurin tambaya gabanta yana faɗuwa, tana fatan Allah ya sa ba ita aka zo kira ba. Wasu ne suka zo kiranki, tunda ke kin san sana'ar ki kamar fashi da makami ne. Wato har da dare ma ana zuwa kiranki, ai ba kwa yi surutu ba. Yanzu sai ni na je na tambayo da bugun da ya dame ni. Allah ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jin kamar dai ta suma saboda tsoro da tashin hankalin da ta shiga. Don ita ba don mutanen gari za su ce ta gaza ba da ta daina karɓar haihuwa. Sai dai ta riga ta san cewa kasawa ce yin haka. Kuma ma alƙawarin kakanta da ya bar mata sana'ar nan ya mata hanyar samunta. Wallahi ka bar mini gadon wahala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya. Duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60, wato 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.